'Yan arewa da rashin buɗe asusun banki. Wannan shine dalilin da yasa 'yan arewa ba sa samun kuɗin tallafi. Shin kana da asusun banki?
Eh, ina da asusun banki.
Yanzu ma a cikin nema nike. Tunda na buɗe ma, wanda suka buɗe mai aka yi musu? Ballantana 'yan baya da ba su buɗe ba. Mu da muka buɗe, muka shekara da shekaru muna ciki, muka buɗe, mai aka yi mana? Ba.
Arewa da ake cewa ba mu samu, ba ba mu da asusu ba ne, ba ba ma nema ba ne, jagorori ne wayanda za su kai ga mu samun ba mu da shi.
A gaskiya ni ban taɓa samun wani tallafi daga gwamnati ta cikin asusuna ba, sai dai idan ni na sa kuɗi na shine nake cirewa.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu mai suna Faɗi Muji. Shirin Faɗi Muji shiri ne da yake zuwa muku daga gidan wannan talabijin mai suna Dimokuraɗiyya TV. Shirin Faɗi Muji a wannan lokacin zai tattauna ne akan gwamnati ta soki 'yan arewa da cewa ba sa buɗe asusun banki, wannan shine dalilin da yasa ba sa samun kuɗin tallafi na kai tsaye. Ku kasance da ni Ikilima Adamu Abdullahi a cikin shirin.
Tabbas ina da asusun banki.
Ka taɓa neman wannan tallafi daga gwamnati?
A'a.
Baka taɓa ba?
Ban taɓa ba.
Me yasa?
Saboda ko da na nema, na san ba za a bani ba, kuma na san ba zan samu ba. To me amfanin neman abin da ka san ba za ka samu ba? Tunda gwamnati kowa ta san kanta take muwa, ba al'umma take muwa ba. To me amfanin ka nema? To ba gwanda ma kawai ka je ka nema naka ba, ya fi amfani ai.
Ina da asusun banki a UBA.
To baba, ka taɓa neman tallafi, wannan tallafin?
Na nema sau huɗu. Sau huɗu ina nema.
Baba, ka samu?
Ban samu kowanne ba. Akwai ma wanda aka ba mu ma ATM card da sunan ma wai kuɗin zai fito, baya fitowa. A taƙaice abin da matsalan da muke samu a mu arewa da ake cewa ba mu samu, ba ba mu da asusu ba ne, ba ba ma nema ba ne, jagorori ne wayanda za su kai ga mu samun ba mu da shi. Ba mu da jagorori sam-sam. Duk wanda aka naɗa shi akan ya jagoranci sashi ko yanki ko ƙaramar hukuma ko kuma layi, to kan shi yake dubawa. Zai bi ku, za ku yi komai, duk abin da ake yi za a yi. Lamban ɗan ƙasa ne, katin menene, ba abin da ba za a nema kai ba. Amma daga ran da aka yi sai ka ji shiru, sai ka ji an ce wancan layin an je an ba da. Ma'ana wani lokacin aka ƙirgo mutum 1000 za a ba su, ko kuma mutum 100 dai misali za a bayar. In aka ba layi mutum 10, to an tsallake, sai dai ka ji a wani guri ana yi. Ba ba ma yi ba ne, mu ma muka fi kowa ma yankan abun, mu muka fi kowa ma shiga, amma ba mu da jagoranci.
Eh, ƙwarai kuwa yana da asusun banki.
Shin ka taɓa samun wannan tallafi daga gwamnatin ƙasa?
Gaskiya ban taɓa samu ba.
Da shi. Ina da asusun banki, ina da shi.
Shin baba, ka taɓa samun wani tallafi daga gwamnatin Najeriya?
A'a, gaskiya ban taɓa samu ba.
Ina da shi.
Baba, ka taɓa samun wannan tallafi?
Gaskiya na samu.
Wane lokaci?
Ya kai shekara ɗaya baya.
Da asusun banki?
Eh, ina da shi. Amma kuma gaskiya ni ban taɓa samun wani tallafi daga gwamnati ta cikin asusuna ba, sai dai idan ni na sa kuɗi na shine nake cirewa.
Ka taɓa nema?
Gaskiya na taɓa nema, amma kuma ban taɓa samu ba.
A wace shekara?
Eh to, shekaru da ɗan yawa, tun lokacin da aka fara maganan aje a buɗe account saboda gwamnati tana ba da tallafi ta haka. To a lokutan da mun daman muna da shi, amma muka je muka ƙara buɗe wani saboda ana cewa wanda kake da shi gwamnati ba ta turo muku da shi, saboda ana buƙatar a samu wanda a irin wannan lokacin kowa da kowa ya yi account, ya yi wane ne, akan bi ma shago shago haka ana buɗe muku account. To duk wannan lokacin mun yi sosai, amma kuma ba mu taɓa samu ba gaskiya.
Banki?
Eh, ina da asusun banki.
Shin ka taɓa neman wannan tallafi ko kuma ka taɓa samu?
Gaskiya ban taɓa samu ba. Na taɓa nema amma ban taɓa samu ba.
A wace shekara?
A wannan shekarar da muke ciki.
Ina da asusun banki guda ma biyu.
To ka taɓa neman wani tallafi daga gwamnati?
An hanyar da ma a cikin nema nike. Tunda na buɗe ma, wanda suka buɗe mai aka yi musu? Ballantana 'yan baya da ba su buɗe ba. Mu da muka buɗe, muka shekara da shekaru muna ciki, muka buɗe, mai aka yi mana? Ba abin da aka yi mana ma, musamman ma wannan gwamnatin da ta sukan jama'a, ta buge mu ta hana mu kuka.
Ina da asusun banki, amma ni babu wani abu da gwamnati ta tallafa mu a cikin wannan asusun banki. Ina tunanin shi ne ya sa muke ga mutane ba sa son zuwa su buɗe. Bacin talauci da yunwa da suka bi al'umma da shi.
To ka taɓa neman wannan tallafi daga gwamnati?
Na nemi tallafi, ni manomi ne kuma ɗan kasuwa ne. Na nemi tallafi a gare ta ta kafofi kusan kashi uku zuwa huɗu. Har yanzu sai dai a ci mana alkawari, alkawari ya zamto alkawari na banza ne mu a wurinmu. Ba wani abu da gwamnati ta tallafa mana da shi.
To masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shirin namu mai suna Faɗi Muji. Ku iya samun ƙayatattun shirye-shiryen mu a yanar gizo www.demokradiyyatv.com ko kuma Facebook Demokradiyya ko kuma YouTube ɗinmu mai suna Demokradiyya TV, shafinmu na Twitter Demokradiyya. A madadin shugaban wannan gidan talabijin Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada ni da ku Usaini Ismail. Ini Ikilima Adama Abdullahi nake cewa ku kasance a sati mai zuwa.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.